Mu duk cases da muke muna yin shi ne da kyakkyawar zuciya. Kuma ni abin da nake da yaƙini da shi shine al'umma suna tare. Because ko ba komai al'umma sun san abubuwan da muka yi. Mun yi wa mun yi mun mun zama salar taimakawa al'umma gurare da yawa. Duk wanda aka kwara ko aka zalunta yau a Kano ba shi da wani reference point da ya wuce nan gidan. Hatta cases mu da suke tafiya kotu, mu ne muke tafiya muke ɗaukar su, mu karkaɗe su, mu ci to kotu. Amma ina son gaya maka ta ɓangaren ko hukuma ta danne mutum haƙƙinsa ko wani wanda ya fi wani ƙarfi, wanda akwai mutanen da in ka haɗa su da waɗanda suke shari'a da su, in ka ce masu tunkara hanyar kotu ba su je ba, sai dai sai Allah ya sa. Amma wannan hukuma tana yin uwa ce makarbiya, ta shiga rigimar, ta tare, ta karɓar masa haƙƙin, in ya so muka kai kotu. Duk muna yin wannan. Saboda haka al'umma suna tare da mu, musamman al'ummar jihar Kano. Al'umma kuma ƙasa baki ɗaya, duniya baki ɗaya, to su a dinga duba hujja kafin a yi zargi. Now ba yanda za a yi, ba ma creating, ba ma ƙirƙirar doka, sannan ba ma ƙirƙirar hujja. So in ba mu da hujja, ba mu da doka, duk abin da muke yi ma zai zama shirme ne, because ƙarshen ne da magana za ka tafi gaba alƙali. Amma alƙalin nan abin da ake yi shi a buɗe ake yi. In babu hujja da za ka je ga alƙali ko ka kai bincike, to me za ka yi da mutum? To shi sa shi bincike, ni a gani na bincike taimako ne. In ka ce kana zargi na, to a zo a bincika. Abin da ne ba daidai ba shikenan sai a ɗauki mataki. Amma babu dalilin da zai sa a ce ana binciken ka kuma shikenan mutum ya tafi yana panicking sannan ya tunanin cewa yana da gaskiya.